We are grateful to God for the opportunity given us to be here this day.
‘Yan uwa, mun gode wa Ubangiji domin dama da ya sake bamu muka kasance a wannan guri a yau.
Even in this program, The Disciple of Christ.
A wannan program namu, wato Almajirin Kristi.
It is our prayers that God, by His grace and mercy, will uphold us.
Addu'ar mu shine ta wajen alherin Allah zai riƙe mu.
And as we learn at His feet from day to day, may we be stronger each day.
Kamar yadda muke koya a ƙarƙashinsa, bari mu zama masu ƙarfi a kowane rana.
Know Him more each day.
Mu san shi a kowace rana.
Learn to walk with Him every day of our life.
Mu koyi yanda daga gare shi a kowace rayuwarmu.
You are welcome into this class made for the disciples.
Muna marabtar ku a wannan aji namu na almajirai.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Thank you, Father, for bringing us here. And we know that by your Spirit you will guide and teach us. You show us the way and you release the grace to walk in it, even unto everyone.
Amen.
The listeners and we ourselves, Lord, make us all blessed ones to the glory of your name.
Amen. Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Once again, we want to say welcome.
Muna sake marabtar ku.
This is our weekly program, The Disciples of Christ.
Wannan program namu ne na kowane sati, wato Almajirin Kristi.
By His grace and mercy, today we want to be looking into the topic, You Are a Chosen Generation.
Yau ta wajen alherin Allah za mu duba wannan kan magana wacce take cewa, wato amma ku ƙabila ce zaɓaɓɓiya.
Call it a chosen generation or a chosen people, we are talking of the same thing.
Ana magana akan ƙabila ko kuma zaɓaɓɓun mutane, muna magana akan abu ɗaya ne.
Your encounter with Christ that led into your conversion and you becoming a child of God raised you from that condemned generation to a new generation that is reserved for a divine purpose.
Saduwarka da Kristi wanda ya baro ka daga wancan ɓangare na duhu ya dawo da kai, wato yana da muhimmanci sosai.
The topic before us, therefore, is such that is directly pointing to our identity as believers.
Wato kan maganar mu tana bayyana kai tsaye cewa wato sanin mu a cikin Kristi ko kuma saduwar mu da Kristi.
We all know the importance of identity to every person.
Mun san muhimmancin shaida ga kowane mutum.
For instance, if we have like 100 people here with different names,
A misali, idan muna da mutane 100 a nan wato da suke da sunaye daban-daban,
and you get there suddenly and you shout a particular name,
idan ka je nan take ka kira wani suna ɗaya daga ciki,
it is not possible for all of them to respond to your call.
Ba zai yiwu dukansu su amsawa wannan kira ba.
They may truly hear you. Every one of them may hear you.
Da gaske za su iya jin ka, duka ɗayansu kowa zai ji ka.
But not everyone will respond to your call.
Amma ba kowanne ɗayansu ne zai amso daga cikin kiran nan naka ba.
Among 100, the only one that will respond positively and as you expected is that one that bears the name.
Wato a cikin 100n nan wanda zai iya amsa wannan kira naka ɗayan nan ne kawai.
That is the power of identity.
Wannan shi ne wato ikon shaida.
He is answering alone, not because he is the only person that heard when you call,
Ba wai ya amsa domin shi kaɗai ne kawai ya ji lokacin da kai kira ba.
but he answers because that is his name.
Amma ya amsa domin wannan ne sunan shi.
The name you mentioned is his name.
Sunan da ka kira shi ne sunansa.
He answered because he has not forgotten that that is his name. That's the name he bears.
Ya amsa domin bai manta cewa wannan sunansa ne ba. Kuma wannan sunansa ne.
He answers because he is proud of the name.
Ya amsa domin yana da gaba sunan nan.
He is not ashamed to be recognized by that name.
Baya jin kunya domin a gane shi da wannan suna.
Again, let's assume we have like 100 people together,
Mu kuma gane cewa kaman idan akwai mutane kaman su 50.
and among them is a thief,
Ɗaya a cikinsa ɓarawo ne.
identified as a thief by certain people.
Wanda aka san shi da shi ɓarawo ne da wasu mutane sun san shi.
And as they are moving up and down looking for him,
Lokacin da suke tafiya suna neman shi,
they got closer to the group of 100,
sai suka je su gurin mutane 100.
and he was sighted among them.
Sai aka nemo shi daga cikinsu.
And one of those searching for him now point at him from afar and said, "That is the thief."
Wani daga cikinsu sai ya nuna yatsa kai ya ce wancan ɓarawo ne.
I am sure you will all agree with me that he will never answer, say, "Yes, I'm here."
A na san cewa za ku yarda da ni cewa shi ba zai amsa ya ce gani nan fa ba.
He would rather be looking for a way to hide his face.
Kawai dai zai ka neman yadda zai ɓoye fuskan shi ne kawai.
Because that is an identity that brings about shame.
Wannan wato shine alaman da ya kawo a jin kunya.
That's an identity that brings about embarrassment.
Alama ce wacce take kawo wato jin kunya.
That is an identity that can lead to imprisonment.
Wannan alama ce wacce za ta iya kai mutum kurkuku.
That is an identity that can lead to death and termination.
Wannan alama ce wacce za ta iya kaiwa mutum zuwa hallakar rayuwan shi.
Of his life. As believers, we have our identity
A matsayin masu bi, muna da alamanmu
that make us unique,
wanda yake mai da mu zaɓaɓɓu, Wato na musamman.
special. Now, there is danger when a man forgets his identity.
Akwai hatsari idan mutum ya manta wato kamanninsa.
It is my prayers that we will not forget who we are.
Addu'a ta shine ba za mu manta da ko mu suwaye ba.
So the topic before us is pointing directly to our identity.
Wato wannan kan magana yana magana kai tsaye ga wato alamomin da yake alamanmu.
Secondly, it's also pointing to our purpose on the face of the earth,
Na biyu, yana nuna wato dalilin mu a zama cikin duniyar nan.
Making it clear that we are not just here,
Yana gaya mana cewa ba wai kawai muna nan a duniya ba.
but we are here for a purpose,
Muna nan domin wani dalili.
and we are expected to fulfill that purpose.
Muna buƙatar mu cika wannan dalili.
Now, if you are existing without perfect understanding of your purpose of existence, you are definitely going to live a useless life.
Idan kana raye ba tare da sanin dalilin da ya sa kake raye ba, za ka zauna banzan rayuwa.
So, going by this topic,
Idan muka tafi tare da wannan kan magana,
it becomes very, very important for us as believers.
yana zama mana da muhimmanci a matsayin masu bi.
Number one, for us to know our identity.
Na ɗaya, Domin mu san ko mu suwaye.
Secondly, for us to know the purpose of our existence.
Na biyu, domin mu san dalilin da ya sa muke raye.
Many believers today have lost our God given identity
Yawancin ‘yan uwa masu bi yau sun rasa wato alamar dalilin da suke sa suke raye.
and lack remembrance of the purpose for their existence.
Sun kuma kasa tunawa da dalilin da ya sa suke raye.
They do not know or remember the peculiarity of their make in God.
Wato sun manta daga yanayin da Allah ya mai da su a cikin rayuwa.
Neither do they remember that they are specially chosen by God for divine purposes.
Ba kuma su iya tunawa da cewa su kabila ce zaɓaɓɓuwa ba domin zaɓaɓɓu domin wani dalili.
No wonder today we see believers or Christians who call themselves disciples of Christ engaging in things that are contrary to the way of God.
Da haka muke samun wasu masu bi suke yin abubuwansu a cikin abubuwan da bai kamata ba.
It is because they have forgotten their identity. They don't know who they are.
Saboda sun manta da ko su suwaye, sun manta.
They do not know that they were specially called.
Sun manta da cewa an kira su na musamman,
They were uniquely chosen.
Wato an zaɓe su zaɓaɓɓu.
They were chosen to fulfill divine purposes.
An zaɓe su domin su cika nufi mai kyau.
It is my prayers that we will not forget our identity
Addu'a ta shi ne ba za mu manta da ko mu suwaye ba,
or move out of the purpose of our existence.
ko kuma kaucewa da dalilin da ya sa aka kira mu.
It is very, very dangerous to do that.
Abu mai hatsari ne in mutum ya yi haka.
Now, if you look at the scriptures, our God is a holy God.
Yanzu idan ka duba nassi, Allah mu shi mai tsarki ne.
The Bible says, "Be ye holy, for I am holy."
Littafi mai tsarki ya ce, ku zama tsarkakakku, domin ni ma tsarkakakke ne.
God is holy,
Ubangiji tsarkakakke ne,
and his desire is that his people be holy.
Wato nufinsa shine mutanensa su ma su zama da tsarki.
God is holy, and he wants everyone that associates with him to be holy like him.
Ubangiji mai tsarki ne, Kuma Ubangiji yana so duk wanda suke so su yi alaƙa tare da shi su zama tsarkakakku.
If anybody is presenting a message to you
Idan wani yana kawo maka wani saƙo,
and is saying God understands the frailty of men,
Ya ce kuma ya san kasawar mutane.
And therefore you can live a sinful life and still you are in good record with God.
Ya ce maka za ka iya yin rayuwar zunubi kuma ka iya tafiya tare da Allah.
Those are messages from the pit of hell.
Wannan wato saƙonni ne daga ikon wuta.
For God does not compromise his standard.
Domin Allah baya canza abubuwansa.
Holiness becometh thy house, O Lord.
Wato tsarki shine gidanka, ya Ubangiji.
God is holy.
Ubangiji mai tsarki ne.
He therefore had no opening for unholiness.
Don haka ba shi da buɗe hanya daga rashin tsarki.
God is righteous.
Ubangiji mai adalci ne.
He had no opening for unrighteousness.
Ba shi da buɗin hanyar rashin adalci.
And so that is why the people he chose for himself, he will always work on them until they are totally transformed.
Don haka mutanen da ya zaɓa yake bi da su sai an sake sabunta su.
It is my prayers that everyone hearing this message tonight
Addu'a ta ita ce, duk wanda yake jin wannan saƙo da wannan yammaciya
will surrender his heart and entire life to Jesus Christ
zai ba da rayuwarsa gaba ɗaya ga Yesu Kiristi domin cikakkiyar canzawa,
for total transformation, for us to be pulled down and remolded
domin a rushe mu a sake gina mu,
until we come into the shape that is acceptable to God.
Sai mun sake zuwa siffar da take a karɓaɓɓiya da Ubangiji.
That very shape that the Lord God Almighty desires.
Wannan siffar da Ubangiji yake buƙata.
If you study the book of Deuteronomy chapter 12,
Idan muka karanta a cikin littafin Deuteronomy,
Deuteronomy 12 is having so many lessons to teach us as it has to do with this topic.
a gurin Akwai yana kokoya mana abubuwa kamar yadda yake alaƙa da wannan littafi.
That chapter is set in the context of Israelites' wilderness journey
Wannan aya ana alaƙanta shi da tafiyar 'ya'yan Isra'ila
as they prepare to enter the promised land.
zuwa ƙasa alkawari lokacin da za su shiga ƙasar alkawarin.
Now, that land had been a promise to their fathers.
Wannan ƙasa an alkarwata wa babansu, babaninsu.
It was first promised, the promise of the land was made at first to Abraham, Isaac, and Jacob,
Daga farko an alkarwata wato Ibrahim da kuma Ishaku,
who were the patriarchs of Israel.
Waɗanda su ne tushen Isra'ilawa.
God promised to take them to a land that is flowing with milk and honey.
Ubangiji ya alkawarta musu ƙasar da take ba da madara da zuma.
Just like we have the promise of eternal home.
Kamar yadda mu a nan muke da alkawarin wato a rayuwa na har abada.
We have a promise of a kingdom that cannot be compared to the kingdom of this earth.
Muna da alkawarin da muke da mulkin da ba a iya kwatanta shi da mulkin duniya.
That glorious kingdom that is still ahead,
Wannan wato mulki na ɗaukaka da yake nan gaba.
which many people have forgotten today.
Wannan mutane yau sun manta da shi a yau.
They have forgotten.
Sun manta.
That is why they thought the kingdom of this earth is all that we need.
Don haka suke gani kamar cewa mulkin da duniya da muke ciki yau shi kawai muke buƙata.
They hold on to the world and the things of the world as if that is all that be for man.
Suna riƙe duniya kamar shi ne kawai ga mutum a duniya.
There is a kingdom that is still ahead.
Akwai wani mulkin wanda yake nan gaba.
There is a place that our God is taking us to through Jesus Christ.
Akwai gurin da Yesu Kiristi yake ɗaukar mu zuwa.
We must not lose sight of that.
Kada mu rasa wannan.
We must not forget.
Kada mu manta da shi.
We must work towards achieving that goal.
Dole mu yi aiki domin samun wannan tagulla.
We must put our mind on it.
Dole mu sa ranmu ga wannan.
We must shake off anything that would debar us entering into that kingdom.
Dole mu girgiza duk abin da zai hana mu shiga cikin wannan mulki.
It is a place prepared for the elect.
Wurare ne wanda aka shirya domin zaɓaɓɓu.
I pray this evening that you and I will not lose that kingdom in the mighty name of Jesus.
Na yi addu'a da yammacin nan, ni da kai ba za mu rasa ba wannan mulki a cikin sunan Yesu.
Let us quickly see
Mu duba nan take
who we are from the lines of the scriptures
a inda muke daidai da littafin mai tsarki.
before we continue.
Kafin mu ci gaba,
And I want us to turn our Bible to First Peter
ina so mu duba daga cikin littafin Bitrus ta ɗaya, Sura 2, aya 9.
chapter 2 and verse 9. First Peter 2:9 says,
Bitrus ta ɗaya Sura 2 aya 9 ta ce,
"But ye are a chosen generation,
Amma ku ƙabila ce zaɓaɓɓiya,
a royal priesthood,
ƙungiyar firistocin babban sarki,
and holy nation,
tsarkakakkiyar al'umma,
a peculiar people,
Jama'ar mallakar Allah,
that ye should show forth the praises of him who had called you
domin ku sanar da mafifitan al'umma al'amuran wannan
out of darkness into his marvelous light.
da ya jawo da ya kira ku daga duhu.
There are two or three major informations in this verse.
Akwai saƙonni guda biyu zuwa uku a wannan aya.
Number one is the issue of identity.
Na ɗaya wato shine alamomi.
Ye are a chosen generation.
Ko ƙabila ce zaɓaɓɓiya.
What is that telling us?
Me wannan yake faɗa mana?
It's like saying be informed that you have been chosen.
Ana gaya mana cewa mu sanu cewa an zaɓe mu,
You are a chosen person.
Ko zaɓaɓɓu ne,
You have been selected.
An riga an zaɓe ku, An riga an ware ku.
You have been separated. That is why you cannot do what any other person does.
Da haka ba za ku iya yin abubuwan da sauran mutane suke yi ba.
Anybody can do anything, but it cannot be you because of the mercy that is over your head,
Kowane mutum zai iya yin komai, amma ba zai zama ku ba ne, saboda jinƙan da yake kanku,
because of the grace you have received through Him.
Saboda alherin da kuka karɓa ta wajen shi.
He has shown His love to you.
Yana nuna ƙaunarsa zuwa gare ku,
He has shown His grace to you.
Yana nuna alherinsa gare ku.
You have been chosen.
An riga an zaɓe ku,
You are a chosen generation,
ko al'umma ce zaɓaɓɓiya,
a royal priesthood.
Wato zaɓaɓɓun babban sarki.
You belong to the family, to the lineage of the king.
Wato kun zama ‘'ya'yan gidan babban firistoci,
You belong to the priestly family. You belong to the family of the king.
Ku ‘'ya'yan firistocin sarki ne,
You belong to the royal lineage
kun zama ‘'ya'yan gidan sarauta,
and holy nation.
Wato tsarkakakkiyar al'umma, ba kowace al'umma ba, Amma al'umma tsarkakakkiya,
Not just any nation, but holy nation. That nation that is conscious of God's holiness and righteousness.
Al'umman da take lura da adalcin Allah,
That nation that cannot trade the righteousness of God for worldly things.
Wato al'ummar da ba za ta yadda adalcin Allah ba domin komai.
That nation that will not trade the righteousness of God, holiness of God, because of worldly affinity.
Wannan al'ummar da ba za ta bar tsarkin Allah ba akan komai.
You are peculiar people,
Ko mutane ne na musamman, mutane na musamman, Mutane na musamman,
special people, special species. You are peculiar people.
Wato mutane na musamman.
Then why this selection?
Aha, to kuma menene dalilin wannan zaɓe?
Why were you chosen?
Me yasa aka zaɓe ku?
And what were you chosen for?
Me aka zaɓe ku domin a yi?
Number one, that ye should show forth the praises of him who had called you.
Na ɗaya, Domin ku shiga maɗaukakin ƙasasensa,
So that he who had called you
domin shi wanda ya kira ku
through you,
ta gare ku, ɗaukakarsa da yabonsa domin a bayyana shi Ga zuwa ga al'umman duniya.
his glory, his praises will be made known to the nations of the world. In other words, your life will bring glory to his name.
A wata hanyar, haskenku Zai kawo ɗaukaka domin sunansa.
Your existence will always project his glory,
Rayuwanku za ta bayyana ɗaukakarsa,
project his majesty,
ta nuna girmansa, Ta nuna ikonsa.
project his power. The life of many Christians today,
Yawancin rayuwar Kiristoci a yau,
can we say such life projects the glory of God?
za mu iya cewa tana bayyana ɗaukakar Allah?
I ask you as you are listening to this message,
Ina tambayanka da kake jin wannan saƙo,
how well is your life projecting the holiness of God?
ta wace hanya rayuwanka take bayyana tsarkin Ubangiji?
How well is your life projecting the love of God, the mercy that God has towards man?
Ta wace hanya rayuwanka take nuna jinƙan da Allah yake da shi?
How well are men seeing Christ in you?
Ta yaya mutane suke ganin Kirista cikin rayuwanka?
Life of many of us today does not preach Christ.
Yawancin rayuwar mutane a yau ba ta yin wa'azin Kiristi.
What many life does to men is to separate them from Christ.
Yawancin rayuwar mutane tana raba su da Kiristi ne.
And you hear people complaining, saying this,
Mutane suna kawo ƙalubalen suna cewa wannan abun.
that if this is all what Christianity is, then I would rather go and become any other thing.
Idan dukan wannan shine wato Kiristanci, ai gwanda in koma in zama wani abu.
If the manner of life that Mr. A lives is the life of Christ, Then I better continue where I am.
Idan irin rayuwar da wane yake, ai gwanda in tsaya a gurin da nake.
Why are they saying that?
Saboda menene suke faɗa wannan?
Because they cannot see God in your life.
Saboda ba sa ganin Ubangiji cikin rayuwarka.
It does not matter who you are,
Bai zama ko ma waye kai ba,
male or female,
mace da namiji,
young or old,
yaro da tsoho,
church officer or whatever,
shugabannin ikkilisiya da kuma koma menene,
pastor or bishop,
fastoci ko kuma bishop,
whatever you are,
duka yanayin yadda kake,
if your life is not the life of Christ,
idan rayuwarka ba rayuwar Kiristi ba ce,
you are none of his.
kai ba nasa ba ne.
You can be putting on the clerical collar.
Za ka iya sa wato kwala a wuyanka, Wannan ba komai ba ne.
It doesn't matter. After all, Judas Iscariot was one of the 12.
Wato Juda Iskariyoti ma shi ma ɗaya daga cikinsu yake.
But then, Jesus, when he was talking about them, he said, "Yes, I chose them, they were 12."
Amma fa Yesu, lokacin da yake magana a kansu, ya ce haka nan fa na zaɓe su su goma sha biyu ne, amma ɗaya daga cikinsu wato ɓarawo ne.
He said, but one of them was a thief. Jesus referred to him as a thief.
Yesu ya bayyana shi a matsayin ɓarawo, yana cikinsu,
He was among them. He was coming in and going out with them.
yana shiga yana fita tare da su, suna ci tare, suna sha tare, suna yin yabo tare, amma a cikinsa akwai ruhun da ba daidai ba.
They eat together. They drink together. They worship together. But in him was a different spirit. And Jesus knew it.
Yesu ya sani, ya sani, Yesu ya san haka.
Jesus knew it. Jesus knew it. Hallelujah.
Hallelujah.
So, as you are listening this evening,
Lokacin da kuke jin mu a wannan yammaciya, kai wane ne?
who are you? Who are you?
Kai wane ne?
Are you truly one of the chosen generation?
Kana ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun al'umma, ƙabila, kamar yadda na ce a da, ka manta da duka matsayin da kake da shi,
I have said it before. Forget about the position you occupy. That is taking you nowhere.
wannan ba zai ɗauke ka zuwa a ko'ina ba.
It will rather add to your punishment if you do not do what is required.
In ka sake ma zai ƙara a horonka idan baka yi abin da ya kamata ba.
So somehow, position in the church is not a thing of pride.
Yawancin lokaci wato matsayi a cikin ikkilisiya ba abin buri ba ne,
It's not a thing you should be struggling to get.
ba abu ne wanda ya kamata kai ta koka domin ka same shi ba.
It's a thing you should wait until God call you into it.
Abu ne wanda ya kamata ka tsaya sai lokacin da Allah ya kira ka a gare wannan.
Because whatever you do in that position, you are going to answer for it.
Domin duk abin da ka aikata a wannan matsayi za ka amsa akan haka.
Now, if you now struggle and fight and fight and fight
Idan kana ta ƙoƙari kana faɗa domin ka karɓa,
and get yourself into a position, spiritual position God has not called you.
ka samu kanka a cikin matsayin ruhaniya da Allah bai kira ka ba,
Now, because God has not called you there,
saboda Allah bai kira ka a gurin ba kuma
the grace you need to work there, that grace is not available to you.
alherin da ya kamata ka yi aiki ba za su zama a gurin ba.
You will now be struggling with the wisdom of men
Sai kai ta yin ƙoƙari tare da hikimar mutum
to carry out divine assignments.
domin kana so ka yi aiki.
You will simply realize that you are failing it every step by the way.
Ta wajen haka za ka gane cewa kana kasawa ta kowace hanya, kuma za ka ba da lissafi.
And you are going to give account. So, spiritual positions are positions that we should even be afraid of entering into.
Matsayi na ruhaniya abu ne ma wanda ya kamata mai ka jin tsoron shiga cikinsa.
They are positions that even when you are sure that God is calling you there, you enter there with fear.
Akwai matsayin da ko da ka san Allah ne yake kiran ka, za ka shiga tare da tsoro.
It is not a thing of pride.
Ba abu ne na buri ba.
I have arrived.
Na riga na sauka.
Oh, the entire world, come and celebrate with me.
Oh, dukan duniya ku zo ku yi murna tare da ni.
What are you celebrating?
Me kake yin biki a kai?
You are called into divine assignment
An kira ka a matsayin aiki, kana yin fati.
and you are organizing party. What a contradiction.
Wanne irin wato rashin haɗuwa ce wannan?
So I ask you,
Ina yi maka tambaya.
are you one of those that have been called, divinely called by God?
Kana ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda aka kira, wanda Ubangiji da kansa ya kira?
Are you a member of this chosen of God?
Kana ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun Allah?
Do you still remember that you have been chosen?
Ka tuna kuwa an riga an zaɓe ka?
Are you living your life
Kana zama rayuwanka a daidai
in agreement with that that is stated for the chosen?
Wannan daidai da gadan wanda aka zaɓa, ko kuwa kana zama rayuwanka?
Or you are living your own life? As we try to round up, let us quickly remind us that you are a chosen generation.
Kamar lokacin da muke so mu kammala, ba za mu sake tuna mana cewa wato kai ku zaɓaɓɓun al'umma ne.
And because you are a chosen generation,
Saboda ku zaɓaɓɓun al'umma ne,
a price has been paid over you.
Wato an biya farashi a kanku.
Since price has been paid over you, you cannot live your life the way you want to live it.
Tunda an biya farashi a kanku, Ba za ka iya zama rayuwanka da yadda kake so ka yi shi ba.
You must live your life the way the master pleases.
Dole ka zauna rayuwanka yadda shugaba ya kira ka.
You must live your life to please the Lord.
Dole ka zauna rayuwanka domin ka gamshi Allah.
Your life must glorify His name.
Rayuwanka dole ya ɗaukaka sunansa.
Therefore, as we stop tonight, in case you have noticed some things on your way and in your life
Don haka lokacin da muke tsayawa a yau, idan ka gane akwai wata hanyoyi a rayuwanka
which are contrary to the way of God,
wanda yake tsiyayya da Allah,
I charge you tonight
yau na yi maka umarni
to humbly go before the Lord in prayers
ka rusuna ka je a gaban Ubangiji cikin addu'a.
and say, "Father, have mercy on me.
Ka ce, "Ya Uba, kai mini aikin gafara, Ka kuɓutar da ni daga wannan.
Deliver me from this. I am a chosen, a chosen generation, a chosen child of God.
Ni zaɓaɓɓe ne, zaɓaɓɓen al'umma, Zaɓaɓɓen ɗan Allah.
I must live my life to please you.
Dole in zauna domin in gamshe ka.
I must live my life to walk in your way.
Dole in zauna in yi aiki a hanyarka.
Help me, Lord.
Ka taimake ni, ya Ubangiji.
Help me, Lord.
Ka taimake ni, ya Ubangiji.
Help me, Lord."
Ka taimake ni, ya Ubangiji.
I pray the Lord will answer your prayer.
Na yi addu'a. Allah zai ji addu'arka.
He will answer my prayer.
Zai ansa addu'ata.
May every chain of sin,
Duk wata sarƙan zunubi,
may every chain of ungodliness,
duk sarƙar rashin Allahntaka, duk ikon mugunta
every band of wickedness over our lives and our calling,
a cikin rayuwarmu da kuma kira namu,
may they all be broken tonight in the mighty name of Jesus.
Bari su tsinkinke a cikin sunan Yesu.
May we continue to live our lives according to His divine will.
Mu ci gaba da zama rayuwarmu daidai da nufinsa.
If you are hearing us tonight,
Idan kuna jin mu a wannan rana, ba ku ba da rayuwanku ga Kiristi ba, Ina so in ce ƙofa buɗe take.
but have not given your life to Christ, I want to say the door is still open. And Jesus is calling men and women like you.
Yesu yana kiran wato mace da miji kamar ka.
And he's saying, "My son, my daughter, give me your heart."
Yana cewa, "Ɗana, ‘yata, ki bani ku bani zuciyarku."
As you surrender your heart to the Lord Jesus tonight,
Lokacin da kuka miƙa zukatanku ga Ubangiji yau, Zai karɓe ku.
He will accept you. May God bless you.
Allah ya albarkace ku.
By the special grace of God, on this same channel, this same time next week, we shall continue from here.
Ta wajen alherin Allah, a daidai wannan kafa, a daidai wannan lokaci sati mai zuwa, za mu ci gaba daga nan.
But before then, we pray that the mighty hand of God will uphold you and uphold every one of us until we shall see the Lord face to face.
Kafin nan, muna addu'a ikon hannun Allah zai riƙe ku, ya kuma riƙe duka ɗayan kowane ɗayanmu, sai mun sake ganin Ubangiji Fuska da fuska.
Let us pray.
Sai mu yi addu'a.
Father, we thank you because you have given us your word. Help us, Lord, to walk in your word, Understand your word, Live by your word.
Amen. Amen. Amen.
Help us not to be hypocritical about this, but to be faithful to you until we shall see you.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, loving Father.
Thank you, Lord.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.